Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauranmu da masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina kuke tare da wannan tasha mai albarka ta Afirka TV 3, mune muku barka da sake saduwa a wannan shiri ko kuma jerin gwano na bayanai da ake yi akan kyakkyawar zamantakewar aure.
Alaikum assalam wa
Kar dai a manta, bakon da muke tattaunawa da shi shine a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Jos. Wato halka da ta gabata, majalisi da gabata, malam yana cikin bayani akan wato sharuɗan aure. To an nemi malam bayani akan, wato ya faɗi sharuɗa guda huɗu. Akwai su ma'aurata, wanda zai aura kenan da wacce za a aura. Ya faɗi wali, wanda shi zai jibinci ɗaura auren ga wacce za a aurar, domin mace ba ta ɗaura kanta aure da kanta. Sannan kuma akwai sadaki, akwai shaidu. To nake cewa ya kamata malam ya mana ƙarin bayani akan ɗaya bayan ɗaya a cikin waɗannan sharuɗa. Na tambayi malam batun shin akwai wani shekaru ne game da su waɗanda, wato ainihin masu aure, da shi mai aure da wacce za a aura, akwai wani shekaru ne da shari'a musulunci ta iyakance cewa misali musamman mata ɓangaren ita mace sai ta kai wannan shekarun za a mata aure, ko a'a babu? Akan makalla ana bayani akan wato batun shekarun da mace za ta iya kaiwa sannan a yi mata aure. Shin akwai wannan shekarun ne iyakantattu a musulunci ko babu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna da jaddada muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Bashir,
Na'am.
kafin amsa wancan tambaya, bayan wancan darasi da muka ɗauka muka yi akan wali, akan shuruɗin aure, wasu sun tambaye ni, sun buga waya, suna tambaya akan su sun ji an faɗi sharuɗa guda huɗu, amma ba faɗi sharaɗin da yake su a wurinsu ana bayyana musu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Shine siga.
Siga, na'am.
Eh, sun ce ba faɗa ba.
Na'am.
To siga, Allah shiga batta malam, ai tana cikin wannan da muka ce in aka samu mahalli, wasu ma ba sa kiran siga, mahalli suke cewa.
Na'am. Na'am.
In suka ce mahalli shine an samu miji, an samu mace.
Na'am. Na'am.
To ai wannan tambayar da za a zo a yi, a zo a karɓa, shine ana nema an bayar, wannan ita ce siga.
Ce ana nema, ce an bayar. Na'am.
Kuma ba za a samu wannan ba sai an samu wa yake aura, wa zai aura, wa zai kuma wa za a aurarwa.
Wa za Na'am, na'am.
To wannan yana ciki ne.
Na'am.
So za ku samu wani lokaci malamai sun yi bayani, wani abin yana shiga cikin wani, wani zai fito da wani abin baro-baro, wani kuma sai ya zo ya abin nan.
Gaskiya ne.
In ba manta ba, a halkar mu ta farko mun yi bayani lokacin da muka zo magana menene aure, da muka yi bayanin cewa malamai sun yi bayani daban-daban ta'arifin aure.
Gaskiya ne. Akan batun menene aure, na'am.
Menene aure. To kowa yana yi ne, sai ka samu in an zo an bi daki-daki sai ka samu cewa wani ya faɗi abin da wancan bai faɗa ba, amma a dunkule shi bai fito da shi ƙarara ba.
Na'am.
Wani kuma ya fito da wannan abin ƙarara, amma kuma ya ɓoye wani abin shi kuma.
Na'am.
To wannan ba shi
Yanzu idan zan fito da ita siga a matsayin sharaɗi, ya zama sharuɗan auren guda biyar ne kenan.
To kaga sai ya zama Yawwa.
Akwai almahal, wato mai aure da wacce za a aura.
Yawwa, sai kuma a zo a ce kuma akwai akwai kuma siga,
wali, akwai sadaki, Akwai shaidu, akwai siga.
Yawwa, to kaga sai ya zama an ƙara kenan, ya zama guda biyar da makamantansu. In mutum ya zo da su ɓaro-ɓaro, la ba'asa. In ko mutum ya dunkule su, yanzu wani in ya zo ya kalle su, ya kalle su, ya dunkule, ce sharaɗin aure biyu ne.
Masha Allah.
Ga arkanin haji.
Gaskiya ne.
Ka gani? Ya ka samu mu a wurinmu guda huɗu ne, ya ka samu wajen Hanafiya guda uku ne.
Gaskiya ne.
To haka abin yake tafiya.
To waccan tambaya malam da na yi ta akwai wani shekaru ne da shari'a ta iyakance musamman game da ya mace, a ce sai ta kai wannan shekarun za a yi mata aure?
To, na ce a wancan mako da ya wuce, na ce eh, akwai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure. Ya auri na Aisha tana yar shekara 6.
Masha Allah.
Kaga Yar shekara 6 ya aure ta, amma bai da kuli da ita ba sai ta kai shekara 9.
Shekara 6.
Kenan idan mace ta kai lokacin da za ta yi haila, ma'ana in har ta fara yin jinin al'ada, to wannan shekarun shine shekarun da ya halatta a yi aurenta, domin za ta iya yin ciki, za ta iya kuma haifewa. To amma me yasa kai wannan tambayar?
Wato ba sai ta, wato abin da ya sani wannan tambaya shine yanzu abin da yake faruwa a ƙasashen duniya ko a siyasar duniya, cewa an sanya shekara 18, dole sai yarinya ta kai wannan shekarun sannan ya halatta a tsarin su a yi mata aure. In ba haka ba sai a ce an ci zarafinta ko ubanta ya zalunce ta ko na makamancin wannan.
Haka ne.
To yasa nake ga ya kamata a musulunci mu san cewa yaya abin yake ne.
To ya dangana, wato za mu iya cewa ya dangana daga ƙasa zuwa ƙasa da yanayin al'umma zuwa al'umma. Baka yin hukunci wa mutanen duniya gaba ɗaya ba tare da ka zauna da su ka sani ba.
Ka ce shekara kaza.
Wasu ɗabi'ar ƙasarsu yara suna yin saurin girma, suna da yanzu ya kaga yaro ɗan shekara 5 ko 6 fu ya girma.
Gaskiya ne.
Wasu kuma irin mu na yankin Afirka, sai ga mutum ɗan shekara 50 sai ga gan shi ɗan tsamararre.
Wani yankin kuma Gaskiya ne.
Yanzu ni kaga shekaru na, Allah kawai ya san iya adadin su, amma yanzu muka ruga da kai sai a ga na fi ka kazar kazar.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan su suka ga za su yi amfani da wannan fuhu ɗin, suka yi amfani da shi, shikenan, ba wanda ya isa ya ce ya hana. Amma kar mu manta cewa mu muna tafiya ne akan addinin musulunci. ‘Ya'yanmu muna so su zama tatattun ‘ya'ya na gari.
Na'am.
Eh, kowace yarinya ana so ta yi ilimi, dan an maganar tafi yawa akan ‘ya'ya mata.
Akan magana
Ana so ta yi ilimi. Amma shin auren yana hana ta yin ilimi?
Na'am.
Baya hanawa.
Na'am.
Ba zai hana ba kuma.
Na'am.
Domin dalili, in ka ce ta aure tana aihuwa tana kaza, to a yayin da take makarantan, mu muna koyarwa kuma mun riƙe makarantun mata da dama, mun samu 'yan mata da dama, wasu sun yi cikin suna makarantan kuma sun haife. To su ba zai zama laifi ba, sai wacce ta yi aure tana da mijinta na halaliyanta shine zai zama laifi. To kaga a nan in ka lura ya kaga cewa wannan wani abu ne da fasikan mutane suke amfani da shi, domin idan yarinya aka ce ba za ta yi aure ba sai ta gama dukkan makaranta, ta kai shekara 18, ta shiga university, tana university za ce ai ba za ta yi aure ba sai ta gama.
Na gane.
To tana university nan ta gama girman, wato dukkan abubuwan da yake na sha'awa sun taru mata, so tana buƙatar namiji.
Gaskiya ne.
Su ma matasa da suke wannan wuri suna buƙatar mace. Me zai faru?
Dole ne a samu
To za a samu haɗuwa, za a samu fasadi, za ka samu kuma dole ne a samu abortion. Wata za ta ce to ba ta so, in ta yi ciki za ta zubar. So ta gama rayuwarta, ta yi shekaru mai yawa, shekara 4 a university, ta gama. A mu Najeriya za ce za ta je hidiman ƙasa, za ta yi shekara guda, ta gama hidiman ƙasa, gaba ɗaya tunaninta shine duk wahalan ta yi tun daga firamare har zuwa university ta samu aiki, ya kamata ta samu aiki tukun.
Ya kamata a samu fa'ida.
To a lokacin da take wannan ɗin, sai kaga mace ta shekara 30, 40 ba ta yi aure ba.
Gaskiya ne.
Kuma tana son yaro ƙarami ya aure ta. To sai kaga ta shiga cikin garari.
Gaskiya ne.
Ba wani aure ta, shi kuma wanda yake yayi ilimi irin nata ya riga ya san tsiyatakun da aka yi, sai ya zama shi kuma ba zai aure ta ba.
Lallai aure ta.
So kun ga kaman fulawa ce, fure, ta gama kyanta, ta fara yankwanewa.
Sai kuma ta baya.
To wai a wannan lokacin sai a ce to je ki aure. To idan ta je me za ta yi? Tana zuwa shekarunta ya riga ya ƙare, so ba magana aihuwan nan da aka ce za a yi ba za a same su ba.
Gaskiya ne.
‘Ya'yan nan da za a samu na arziki ba za a samu ba.
Na'am.
So saboda haka wannan a musulunci ba
A taƙaice dai malam, wato musulunci dai ya ɗora hukunci ne akan balaga.
Akan balaga.
Idan dai yarinya ta balaga za a iya mata aure.
Shikenan.
Kuma babanta ba za a ce ya ci mutuncinta ko ya tauye haƙƙinta ko ya mata wani abu makamancin wannan ba.
Ai cin mutunci shine yarinya ta isa aure ka ki mata aure, ka gama ci mata mutunci, ka gama wulakantar da ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To malam, mu muna misali ƙasarmu ta Najeriya misali da ma shauran ƙasashen Afirka, ana tafiya ne akan tsari na siyasa.
Na'am.
Kuma irin waɗannan tunanuka yawanci sukan zo daga ƙasashen yamma, su kuma yi ƙoƙarin su yaɗa shi a shauran ƙasashe na duniya ko ina, har su buƙaci watakila gwamnati ta shigo ciki ko a yi doka a kan misali a ce a yi doka kan duk mutumin da ya aurar da 'yarsa ƙasa da shekara 18 ɗin misali ya yi laifi, har ma ta hukunci za a yi masa. Malam, wanda jan hankali za a yi wa 'yan majalisunmu, mu a matsayinmu na musulmi, 'yan uwanmu 'yan musulmi, kama daga majalisar dokoki zuwa majalisar dattijai da kuma majalisu ma na jihohi, wanda jan hankali za a musu game da in irin wannan ƙurar ta taso, wanne irin gudunmawa za su ba musulunci don su ba da kariya?
To ni ina ganin wannan aikin a iya barwa su malaman ƙasar, su za su zauna su tattauna su ga me ya kamata su ta yaya za su ja hankali da shauransu.
Na'am. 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 Na'am.
A ɗan wannan halkar tamu da muke ciki ba za ta ba mu dama, zai zama cewa ina son mu tsaya sosai akan morewa da zamantakewan aure.
Wai a ɗan tsokaci koya a ji hankalinsu. Na akan maudu'i. Na'am. Na'am.
Wannan zai fi ba mu dama domin shine abin da nake tattauna a kai.
Na'am. Na'am. To,
Akwai wasu malamai da za a gayyato, watakila za su zo su yi magana akan irin waɗannan abubuwan, so mu takaita wannan.
yi magana kan wannan. To masha Allah. To masha Allah. To misali kamar shi wali, mun yi magana kan yanzu mahal ma'aura.
Na'am, na'am.
Shi wali shi akwai wani siffofi ne da ya kamata ya sifantu da shi don ya zama wali, wato na shar'antacce a shari'a ya halatta ya zama wali ya ɗaura aure?
To a nan a musulunci,
Misali mace za ta iya zama wali?
Allah maɗaukin sarki ya sanya mana ƙa'ida, Annabi sallallahu alaihi ya sanya mana, duk da waɗansu suna ganin cewa hatta shi kanshi waliyi akwai maganan saɓani a kai, amma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana inda yake cewa, ya mana ishara inda yake cewa wala tunkihul mushrikina hatta yuminu, kada ku aurar, wala tunkihu, kada ku aurar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ashe ba a ce ita matar kar ta aura ba, sai aka ce ku kada ku aurar wa mushrikai waɗanda suke bautan wani Allah, to ‘ya'yanku mata har sai in sun imani.
Kata aura ba. Na'am.
Wannan ya nuna cewa akwai me, akwai wali kenan.
Akwai wali. Wato ayar farko, farkon ayar Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna.
Okay.
Ma'ana wato wannan mu maza ake magana kenan.
Yana magana ga maza ne.
Mu kar mu aure, tunda mu muke auren da kanmu.
Mu ne muke aure.
Yauwa, kan mu aure mushrikai sai sun imani.
To amma su matan
Su ko tunda aurar da su ake yi. Ma'ana wato Allah sai magana da waliyansu. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu.
yawwa, haka nan kuma
Ma'ana wato kar ku aurar da ƴaƴanku mata ga mushrikai ku waliyai har sai sun yi imani.
har sai sun yi imani.
To na'am.
Haka nan Allah yake cewa fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna, kada ku kuskura ku hana matan da suka fita daga jin mazajensu.
Azwajahunna, na'am.
Wani saɓani ya faru, mijin ya sake ta, bayan sun gama sun shirya akan za ta koma, to ku waliyai kar ku zo ku ce ba ku yadda ba.
Aka samu ɗan mushkila. Na'am. Ku waliyai ku zo ku ce a ba ku yadda ba.
Kaga wannan ya nuna cewa akwai waliyi kenan.
Ka san kuma hakan tana faruwa a ƙasar Hausa.
To
Sai ka ji ma'auratan sun sasanta amma wani wanta ko mahaifi ko wani ya ce shi bai yadda ba.
Malam Bashir, watakila shi ya hango abin da ita bata hango ba ne, duk da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa kada a yi hakan da shauransu.
To, ai sai bayani. Na'am. Gaskiya ne.
To kaga ashe shine Allah yake cewa to kar ku haka, ku duba ku gani sai a sasanta.
Na'am.
Watakila Malam Bashir an masa haka ne ko? To har yanzu batun da kai tambaya, shin wali yana da wata siffa wanda shike
Alhamdulillah. Na'am. Na'am. To malam, kafin a ci gaba da wannan bayani za mu je ɗan hutun rabin lokaci mu dawo tukuna. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci kuma za mu dawo mu ci gaba insha Allah bayan hutun rabin lokaci. Na'am.
kenan?
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure.
Ko masu sauraron mu, barkamu da dawowa bayan tafiya hutun rabin lokaci, kuma malam zai ci gaba da bayani akan wato bayani akan wali. Muna magana cikin sharuɗan aure akwai wali.
Na malam tambaya cewa shin shi waliyin nan yana da wani siffofi ne da ainihin za su ba shi dama ya zama wali, ko kowa ma zai iya zama wali? Na'am.
To, kamar yadda muke bayani, shi wali kamar yadda muka faɗa ga shi dai nassoshin Alkur'ani sun tabbatar da shi.
Na'am.
Har yanzu akwai aya da Allah ke cewa fankihuhunna bi izni ahlihinna.
Na'am.
Dole ne ku aure su da izinin ahalinsu.
Na'am.
To idan muka ɗauki wannan aya, tambayar ka sai ta amsa.
Na'am.
Idan mutum yana da ya kuma shine ubanta, sannan wani ya zo ya ce yana son wannan yar, wannan uban shi ne zai aurar da wannan yar ko akwai wani wanda yake zai aurar?
Na'am.
Sai aka samu uban watakila shaka tafi ne, watakila ba musulmi ba ne, watakila kuma abin nan, watakila kuma shi abin nan ne, menene ya ce, kaman fasiki ne ko mashayi ko wani abu.
Akwai damuwa a kwakwalwarsa ko tunaninsa.
Akwai wani wanda zai zo ya ƙwace mishi wannan haƙƙin? Ba wanda zai ƙwace mishi.
Na'am.
A duk yanda yake, sai dai in ya ɗauka haƙƙin ya ba wani, to a nan wannan sai ya zama shine waliyi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shi waliyi mutukar ita yar ake dubawa, shi kam izinin shi ake nema kawai. Shi yasa kake gani idan an samu matsala irin wannan wani lokaci sai a koma ga alkali, sai ya zama waliyin wanda bai da waliyi ko an samu matsala.
Na'am.
To kuma alƙalai in ka ɗauka, wani alƙalin ya ka samu cewa shi kanshi bai gaza wancan waliyi din ba, amma shi shari'a ta ba shi dama yayi. So ba wata siffa ko wasu abubuwa da za a ce su ne lallai in ba su hau kan wannan mutumin ba, to walittakan shi ba ta yi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Tunda ai an halatta mana auren Ahlul kitabi kamar da za mu zo mu yi magana. To waye waliyinta?
Na'am.
Kaga wataƙila waliyin ka je ya ce maka shi katan ɗin giya zaka kawo masa, kaga kuma da shi za a yi. To saboda haka a nan gurin ba na ganin akwai wani sharaɗi da za a samu shi.
Na'am. Amma dai zai zama namiji ko mace za ta iya zama walittaka?
Ai dama an ce waliyi, ba a ce waliyiya ba.
Na'am.
Saboda haka an ce waliyi, ai kaga ba ma a magana inda mace za ta zama waliyiya, to ai maimakon a ce wata ta zama waliyarta, ai ita fi cancanta ta zama waliyar kanta, ta aurar da kanta.
Na'am. Na'am. Ta zama walittaka. Na'am. Na'am.
To amma ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh.
Yanzu kamar shi namiji mai aure shi ma na buƙatar wali ne ko a'a mace ce take buƙatar wali?
To gaskiya saboda kunya da al'ada sun sha bamban a wurare daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka je ƙasar Hausa sai ka samu cewa zai yi nauyin gaske wanda yake aure ya tafi ya je ya ce na zo karɓa, ina neman abin aurar ka, ka aurar min ni kuma in karɓa, sai ya turo wasu.
Na'am. Na'am. Zai karɓi aure. Na'am.
Amma wanda aka turo wakili ake cewa, wakilinsa ba waliyi ba.
Na'am, ba wali ba. To.
Amma ita mace waliyi ake cewa.
Na'am. Wato in za a ɗaura aure kenan ya kamata liman ya ce ina waliyin mace, ina wakilin namiji, ko ina waliyin amarya, ina wakilin ango.
Haka yake. Haka ne. To wani lokaci ko da an yi subutan baki an ce ina waliyin ango, an san subutan baki ne, yana nufin wakili ne.
Na'am. Ana nufin dai wakili.
Sai a ba da hanzari a ce to liman yana nufin wakili ne ba waliyi saboda a ce tadakhulul lugat ne kawai.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Amma dai in ba haka ba mutum zai iya zuwa ma ya karɓi aurensa da kansa kenan wato.
Ai wasu yanzu ma da yake an riga addini ya fara ratsa mutane da dama, akwai wanda suke zuwa da kansu suke karɓa, sai su je su karɓa, na zo nema an bani na karɓa.
Na'am. Su karɓi auren. Masha Allah. Masha Allah.
So a gaya musu duk sharuɗan da ake buƙata, ya ce na karɓa ko ya ce ban karɓi kaza, ban karɓi kaza ba, amma na karɓi kaza.
Masha Allah. Masha Allah. To malam,
Kuma ba laifi idan mutum ya karɓa, za a ce ya rashin kunya ba, domin addini ne.
alhamdulillah. Addinance na'am. To siga ɗin nan da ake magana akan ta ɗazu, shin ya ake yin ta ne ita?
Na'am. To siga yadda ake yin ta shine mai karɓa shi ango, miji inda kanshi ne, zai zo ya samu waliyin uban yarinyar ko wanda aka sa shi ya zama waliyin.
Na'am. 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 Matar. Na'am.
Ya ce ina nemar a bar walattakakka wance da ka auren min da ita, nassin aure ya shigo ciki, ba kamar yadda wasu suke cewa muna neman a ba mu, a baka ujira ko kasuwanci ne.
Wance. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ma'ana sai an fayyace, an tantance.
Yawwa, aurenta bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi kuma zai ce na aurar maka da ita, ba na baka ba, na aurar maka da ita bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sadaki kaza, a ambaci sadakin.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan shi kuma mai karɓan zai ce na karɓa, sai ya ce na karɓa, domin za a iya bashi ya ce bai karɓa ba, kaga bai cika ba.
Zai ce na karɓa. Na'am. Ya ce shi bai karɓa ba. Na'am. Aure bai ɗauru ba kenan.
Yawwa, to dole ya nema kuma a bashi kuma ya ce ya karɓa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi kenan.
Idan kuma wakili ya turo kenan, sai wakili ya ce ya karɓawa ne.
To shi sai ce na karɓa. Akwai wakilin ya ce na karɓa, aka ce ba ka karɓa ba, ka karɓa masa. Yawwa.
Wato ya kamata a ringa tantance wannan
A tantancewa, duk da cewa makasudin da ake nufi shine ya karɓa masa
ya karɓa wannan, amma dai ya kamata a fito da lafazin a fili.
Yawwa.
Dan a san ba shi ya karɓa kansa ba, wane da ya turo shi
shine ya karɓa masa, kuma zai kai mishi.
Na'am.
To ta nan malamai suka yi bayanin cewa to aure ya kullu da lafazi ba da kinaya ba.
Na'am. Na'am.
Baro-baro. Na nemi aure, an auren min, na karɓa, na ba da sadaki, sun shaida.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
An shaida, an shaida, to aure ya kullu.
Aure ya tabbata.
To kaga in aka zo raba aure ko aure ya zo rabuwa, bai kamata ya rabu da nuku-nuku ba.
Na'am. Na'am.
Dan bai aure da nuku ba, a daura shi da nuku-nuku ba. So ya kamata in shika ya zama ya zo, to shikan ma ya zama kamar lafazin auren, ya zama balo-balo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kar a yi wani dungu ko a yi wani kinaya ko dan ya ce je ki gidanku, sai a zo a ce ai ya sake ta. Ba ya tunkuɗe ƙeta ya ce ta je gidansu ba, wa ya ce ya sake? Je ki gidanku zan zo in same ku, kin mun laifi za a zo a sasanta mu. Zai ce haka nake nufi. To wannan shine ma'ana.
Na gane. Sai an fito da lafazi karara.
An fito da lafazi karara.
To malam, batun sadaki.
Na'am.
Shin lalle ne sai an ba da shi a nan take wajen ɗaurin aure, ko ana iya ɗaukar lamani zuwa ko gobe ko sati ko wata ko wani lokaci?
To. Ko kuma ba za a bayar ba.
A Allah ya ce sharaɗi ne.
Ko kuma kafin lokacin ma a bayar.
Yawa. Yawa, na'am.
To gaskiya ne.
Na'am.
Addinin musulunci ba addini mai takurawa ba.
Na'am.
Addini mai sauƙi.
Na'am.
Duk wanda ka ga ya ɗauki abu da zafi, to shi ne ya ɗora wa kanshi, amma ba addini ba.
Masha Allah.
Idan aka samu In aka samu shiriya har aka daidaita, amma lokacin da za a ɗaura auren ya zama shi mijin da zai aura Allah bai hore mishi ba.
Addini yusr. Na'am. Na'am.
To abin da ake so a wurin shine a ambaci sunan sadakin.
Na'am.
Misali, a Najeriya ana amfani da naira, to sai amfani da naira, sai a ce sadakin nan naira dubu kaza.
Na'am.
Amma bai bayar ba.
Zai bayar nan gaba.
Shine na ce maka maroƙanmu suna cewa ya bayar Laƙadan, wato naƙadan kenan, ba ajalan ba, ba a ce sai wani lokaci ba.
Laƙadan. Eh, na'am. Ba ajalan ba, na'am. Na'am.
So yawanci ba a cika samun wannan ba, musamman mu a ƙasar Hausa da yake sadakin abu ne ɗan ƙanƙani, ba irin sadaki ne naku na nan ƙasashen Larabawa da sai mutum ya shekara 5 ko 10 yana aiki yana biyan bashi na abin da ya aure ba.
Ba yawa sosai. Na ƙasashen Larabawa. Yana tarawa, na'am. Gaskiya Gaskiya ne.
To saboda haka ana iya yi, ana iya ba da shi a lokacin, ana iya ba da sadaki kafin lokacin ɗaurin auren, ana iya bayarwa a wurin ɗaurin auren, ana iya cewa kuma sai bayan ɗaurin auren sannan a kawo.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan duka ya halatta.
Masha Allah. To shi sadakin nan yana da karanci ne ko a'a, duk abin da mutum Allah ya hore masa ya kawo a matsayin sadakin dai abu ne da za a yi amfanuwa da shi, zai iya zama sadaki?
To gaskiyar magana, Malam Bashir, batu ne wanda yake saɓani tsakanin malamai.
Na'am.
In ka duba bisa ga mazhaban Malikiya, yana da ƙarancin shi.
Na'am.
Yana da ƙaranci kuma amma ba shi da yawaici.
Na'am. Na'am.
Wato a ce ga iya adadin, sai dai kuma Ba ce haka ba.
Kai ya wuce kaza ba.
To ƙarancin nan da suka sa, ƙiyasi ne aka yi, ba nassi ba ne ƙarara.
Na'am.
Ƙiyasi suka yi da rubu'u dinar na idan mutum ya yi sata za a iya yanke mishi hannu bisa ga wannan.
Na'am. Na'am.
To saboda haka za a iya ba da sadakin mace rubu'u dinar.
Na'am.
Abin mamaki, wannan sai ya zama abin da ake kira theory ne, wato makaranta ce dai kawai an koyar, amma bisa ga hakika baya yiwuwa.
Aikace wato baya aikata.
Ba a yin hakan. In ma ana yi dai, to nadir jiddan za a ga an yi, domin akwai lokacin da sadakin yake a kuɗin Najeriya naira 1,500, ma'ana muƙaddara mu ce dala ɗaya, dala Amerika ɗaya.
Na'am. Shine rubu dinar ɗin.
Shine rubu dinari. Yanzu yana kaiwa 5,000 misali. To idan mutum da ya dage ya ci sai an ba da rubu na dinarin nan da shauransu, in ya zama doka ne, sai ka samu in yana da yashin ka kawo masa rubu dinarin ba zai karɓa ba.
To.
Ba zai karɓa ba.
Zai ga cewa ya kaɗan?
Zai ga cewa ya yi kaɗan ko ma ba zai abin nan ba. To saboda haka saɓani ne aka samu.
Na'am.
Amma kar a manta, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am. Uswa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure, ya kuma ba da sadaki, ya ba da sadaki dirhami nawa?
Na'am.
Wajen 200, wanda in aka auna a yanzu ya kaga ya kai kusan miliyan 3 na sadaki ɗin.
Na'am. Na'am.
To wannan kaga babu wani abin nan. Kuma ya aurar da yarsa da khatimi, zobe ya aurar. Sannan ya aurar da matar da ta zo ta kawo kanta, ya aurar da ita ga wanda ya aurar da suratul baqara. Hadha mimma ma'ahu min alquran kenan.
Na'am, na'am.
Ya karanta ya bayar.
Na'am.
To kenan kaga Sa'id bin Jubair, kaga ya aurar da yarsa ga ɗalibinsa, shi ma ga dirhami 2, wanda shike khalifa ne ya zo ya neme ta.
Sa'id bin Musayyib.
Ba Sa'id bin Jubair ne ko? Ko Sa'id bin Musayyib sai ko?
Musayyib, bin Na'am.
To ala kulli halin na gode, Allah saka da alkhairi. Almuhim muna so mu nuna cewa ya dangana da shi wanda zai aurar da wanda zai aura.
Na'am.
Ya dangana tattalin arzikin ƙasarku, ya dangana da irin nau'in al'adunku da ɗabi'unku.
Na'am.
Domin aure kaman kasuwanci ne, al'ada tana shigowa cikin shi. Kuma al'ada inda na muhakkama, idan al'ada ba ta yi karo da addinin musulunci ba, to ba da ma ka zo ka ce ka rusa ta.
Na'am.
Mutukar wannan al'adan, don dukkan mutane da ka sani duniya suna da al'adunsu.
Gaskiya ne.
To idan al'ada ta nuna cewa kaza ne za a yi, in aka yi kaza babu laifi.
Na'am.
Amma abin da ake so a sami ihtiram, a samu girmamawa, a samu biyan buƙata na juna.
Alhamdulillah. To malam, wajen karkare batun sharuɗa ɗin nan, kamar su shaidu, lalle sai an kafa shaidun a lokacin ɗaura auren sannan za a ce auren ya inganta, ko a'a ana iya ɗaurawa ko da ba shaidu daga baya kuma a shaidar da su?
To ai ɗaurawa, wannan kalmar ɗaurin aure a ƙadar zawaj muka ɗauko shi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu la zawaja illa bi sadakin wa shahidai Adalin.
Shaidai adalin. Na'am.
Wa shahidai adalin. To a lokacin da za a zo a ce an ɗaura auren, mafi ƙarancin su shine a samu shaidu guda biyu, mafi karanci.
Gaskiya ne.
Domin in ka lura wajen shika ma, Allah ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum.
Na'am.
Shika ne fa nan. To an ce ku ba da shaida, ku tabbatar da mutum biyu masu adalci.
Na'am.
Shi yasa malamanmu, Allah ya saka da alkhairi, suke cewa yanzu adalci yayi karanci, zai wahala a samu masu adalci. Saboda haka mu yawaita yawan shaidu. So a wannan bisa ga wannan kenan ba dama, domin aka ce an ɗaura aure kuma babu shaidun, sa'an nan ka san gaggawa irin na ango ko gaggawa irin na amaryar, ba mamaki wani abu je ya faru tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Ya ce ai matarsa ce. Waɗansu kuma tunda ba a riga an shaida ba, ba a sani ba, wani ya gan shi da ita ya masa hukuncin cewa shi fasiki ne.
Na'am.
Yana ya ga wancan ana fasikanci ne ta.
Kuma matarsa ce.
Yawwa.
Na'am.
Saboda haka a lokacin da Sa'id bin Musayyib ya aurar da yarsa wa ɗalibin sannan, ai shi ya ɗauko ta ya kawo ta gidan ɗalibin.
Na'am. Na'am. Wajensa. Gidansa. Na'am.
Amma da ya zo ya ce mishi me, sai ce ka gaya maƙwabtanka fa kayi aure, dan kar a ji wani abu ne ke faruwa a cikin gida a ce wane kuma ba mutumin kirki ba ne, kun gan shi ya fara matar shi ta mutu, amma ya zo da mata yana kawo mata.
Gaskiya ne. Na'am. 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 Wato dai yana nuna ga ana son a bayyana aure kenan a gurguje.
Ai ƙwarai kuwa.
To.
Ai akwai hadisai da za mu zo mu bayani akan su, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a bayyana, wanda har kiɗa ana yi, wanda mu muka wuce gona da iri wajen irin waɗannan abubuwa.
Na'am. To, alhamdulillah. Na'am. To, alhamdulillah. To malam, lokaci ya mana halinsa. A da haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya mana halinsa, da wannan muke kammala wannan halka. Za mu sake haɗuwa da ku a halka ta gaba insha Allah.
Insha Allah.
Wato ainihin muna nan dai tare da Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman. Za mu ci gaba tattauna akan wannan batu da muke magana kansa na kyakkyawar zamantakewa aure a musulunci. Ku ci gaba da sauraron mu.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.